Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Shi Nake So, kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Haka Falak tana kuka, anti ta saka ta ba wa yarinyar nono. Aiko yarinyar ta kama tana ja har ruwa ya zo. Falak kuwa sai kuka take yi, tana ƙara jin tsanan Saifu a zuciyanta. Anti kuwa sai ta ga yarinyar ta cika da kanta, sannan ta tashi tana cewa, "To ni zan tafi, zan je ne sallar magariba. Zan turo miki da Hajja yanzun nan, tare za ku kwana saboda jaririyar nan. Idan ta farka cikin dare, Hajja ta rinka kula da ita. Ke kuma sai ki huta, kin ji mai Falak?" Godiya Falak ta yi mata tare da addu'an Allah ya biya ta da mafificin alheri. A ɓangaren David kuwa yana yin momi magiya amma ta ki kula shi. Haka nan ta danna shi a cikin mota, Fatilisha ta ja motan suka tafi. Ko da suka isa gidan, da ƙyar David ya fito a motan, ya nufi cikin gida ya zauna a falo akan kujera yana huci. Fatilisha kuwa sama ta haye tana kuka. Cikin ɓacin rai, Momi ta tsaya akan David tana cewa, "David, kana nema ka zauce saboda wannan yarinyar Hausawa. Me za ka yi da ita? Baka gani bane ba ta haihu, sannan ta yi hauka? Mahaukaciya ce fa. Ta ya ma kake ganin za ka iya aurenta? Idan ta yi aure fa, ya za ka yi?" Cikin fishi, David ya ce, "Amma mom, kin sani ina son ta. Me yasa ba za ki bari na tambaye ta ba? Shin tana da aure ko ba ta da shi? Amma mom, ya ke so na yi ne da son wannan yarinyar?" Son, ni fa kuma me zaka ce ka ce, amma tabbas a satin nan za a ɗaura auren ku kai da Fatlisha. Kuma dole ka haƙura ka zauna da ‘yar uwarka. Shi dai David tashi yayi ya bar mu cikin falon gaba ɗayansa. Washe gari kuwa da sassafe David ya koma asibiti inda ya baro Falak. Amma me yana zuwa ya tarar da mummunan labari akan cewa Falak ta yi tafiyanta. Sosai David ransa ya ɓaci, inda ya ta masifa wa likitocin akan cewa sun ɓatar masa da matansa sai ya ɗaure su. Haka dai David ya yi ta masifa suna ba shi haƙuri. Ƙarshe dai ya shiga motansa ya tada ya bar asibitin a guje, ya nufi cikin garin Abuja. Haka nan ya yi ta yawo, yana ta yawo a cikin garin Abuja har dare amma bai ga mai kama da Falak ba. Haka nan ya haƙura ya dawo gida ransa a matuƙar ɓace. Kai tsaye fat ɗinsa ya wuce, yana tangaɗi kamar ɗan maye. Domin kuwa shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyarsa, ga uwar yunwa wanda take cinsa. Domin ko tun safiyan jiya rabansa da cin abinci, kuma baya jin zai iya cin wani abun. Don haka da ƙyar ya samu ya buɗe falonsa, ya zube akan kujera yana mai da wani irin numfashi. Mom kuwa dama tunda ta ga ƙarfe 12 bai dawo ba, hankalinta ya tashi, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Domin kuwa bar san inda ya je ba. Da yamma dadinsa yake tambayansa ina David take bayan ya dawo daga ƙasar Cairo. Inda take ce masa ya je birthday party ɗin abokinsa ne. Kuma yanzu ta ga a yanayin da ya shigo. Ƙila ma ya koma wajen wannan Hausa girl ɗin ne, ko bai same ta ba oho masa. Ita dai oho masa. Tunda shi ne yake nema ya jefa kansa cikin wani hali saboda wata ƙazaman yarinya. Ita fa kar fa safiya ta yi, dadinsa ya gansa a cikin wannan hali. Ta san ba zai ƙyale ta ba, zai ce laifinta ne. Don haka da sauri Momi ta bar jikin windon inda take tsaye tana kallon haraban gidan. Da sauri ta fice a cikin falon, ta nufi fat ɗin David. Shi kuma daɗi ya ga ficewanta a fat ɗin. Sai ya yi zaton wani abun ne ya faru, don haka ya bi bayanta. Mom na shiga ta tarar da David a cikin wani mawuyacin hali. Da sauri ta ƙarasa gare shi, ta riƙe kafaɗansa tana cewa, "Son, lafiya? Me ya same ka ne son? Ka yi magana mana." Shi ko David da ke wani irin gurnani, da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, "Mom, na je ban same ta ba mom, ta tafi abinta. Please mom, ina son ta sosai, ina son ta, ina son ga." Tuni ya kasa ƙarasa maganar tasa, ya fara yin aman jini guda-guda. Wani irin ihu momi ta saka. Da sauri daɗi ya ƙaraso cikin ɗakin, yana ganin me yake faruwa yayi kan David, ya riƙe kafaɗinsa yana cewa, "Lafiya David, me yake damunka? Menene kuma David? Me kake so? Ba na yi maka binciken gidan su yarinyan ba? Kuma na faɗa mominka cewa ta yi maka albishir. Na gano gidan su yarinyan. Na gano inda suke.
Da makarantansu, daga zarar na dawo na ce mata zan je domin niya maka aurenta. Please David, gobe goben nan za mu je garin Kano. Shi ko David yana son ya yi magana amma ya kasa. Lu yayi ya sume a gurin. Wata ƙara Momi ta saka tana kuka ta ce, "Please minista, ka kira dakta. Ba na so na rasa yaro na. Please." Cikin kiɗima Dad ya kuma ɓangaren sa, ya ɗau waya ya kira family doctor ɗinsu. Sannan ya dawo part ɗin David. Inda ya samu mom ta rungumi David tana kuka. Shi kuwa Daddy sai kai kawo yake ta yi. Cikin minti 30 sai ga family doctor ɗin nasu ya shigo. Nan ya shiga ba wa David taimakon gaggawa. A ƙarshe ya samu David ya kawo numfashi. Don haka ya musu sallama ya tafi. Ya ce gobe su kawo David asibiti domin za a yi masa hoton zuciyarsa. Haka dai ranan su Momi ba su yi bacci ba. Washe gari kuwa a asibiti ƙarfe 7 ya musu. Inda likitocin suka yi wa David duk abin da ya dace. Sannan suka gargaɗe shi akan ya cire tunani a zuciyarsa matuƙar yana so ya rayu. Sannan suka yi gargaɗi wa Daddy akan ya yi ƙoƙari a samar masa abin da yake so. Haka dai suka dawo gida jikin David ɗin babu daɗi. Bayan sun dawo gida ne David yake sanar da mahaifin nasa labarin haɗuwarsa da Falak. Nan Daddy ya yi ta faɗa wa Momi akan abin da ta yi na ƙin kawo Falak gidan. Sannan kuma ta ƙi sanar da David ya yi bincike ya gano garin su yarinyar, kuma ya gano hakan. Don haka gobe za su je. Wannan labari ya sa David ya ji daɗi a ransa. Hakan ya sa har ya ɗan ci wani abu. Falak ce zaune a ɗakinta na gidan Anti Hauwa. Yarinyarta tana kwance a gefenta tana mutsu-mutsu. Alamun dai yunwa take ji. Ita kuwa Falak ta kura mata ido sai kallonta take yi, amma ta kasa ɗaukanta. Anti Hauwa ce ta yi sallama ta shigo tare da Dr. Samiha. Guri suka samu suka gaisa, sannan Dr. Samiha ta ce mata, "Ah, ya kyau kwanta, ki ɗau bebin naki mana ki bata abinci." Dukar da kai ƙasa Falak ta yi, Anti Hauwa ta ce, "Aikin ganta nan? Ba za ta bata ba. Tun jiya nake fama da ita amma ta ƙi bata." Shirmen banza kenan, saboda me? Dr. Samiha ta faɗa. Saboda wani dalili nata, wai ba ta son uban yarinya, shine ƙiyayyarsa ya shafi yarinyar. Numfasawa Dr. Samiha ta yi sanin ta ce, "Ki haƙuri ƙanwata, ki ba yarinyar ki abincinta, ita ai bata san komai ba, saboda haka laifin wani bai kamata ya shafe ta ba, za ki ɗauki hakkinta." Haka Dr. Samiha ta ɗauko jaririyan ta ɗaura mata akan cinya. Falak kuwa bayan da ta iya, dole ta ciro nonon a cikin riganta. Dr. Samiha kuwa ta kama ta saka wa jaririyan a bakinta. Ai kuwa carab ta cafke ta hausha abinta. Falak kuwa sai ƙwalla take yi. Dr. Samiha kuwa cewa ta yi, bari ta gama sha in duba. Bata ƙarasa magananta ba, wayanta ya hausuwa. Ɗauka ta yi ta koma gefe ta zauna tana cewa, "Assalamu alaikum Mainur." Daga can aka amsa sallamar. Samiha ta ce, "Haba yayana, ka yi haƙuri mana, ina bakin aiki ne. Ba ga Radiya a gida ba? Ai za ta yi maka komai kake so." Please ya Nasir, ina duba wata ƙanwata ce a gidan Judge Aunty Hauwa Potiskum. Okay ya Nasir, I miss you. Kit ta yanke kiran. Falak kuwa tunda Samiha ta fara waya hankalinta ya koma kanta. Ji ta yi Dr. Samiha ta burge ta sosai. Amma shin Dr. Samiha da yayanta take waya ko da mijinta? Don wannan shagwaba sai dai ka yi wa masoyinka. Wasu hawaye masu zafi ne Falak ta ji sun gangaro mata. Dr. Samiha ta ce, "Lafiya ƙanwata? Shin kukan na menene? Ai bebin ma ta ƙoshi, kawo ta sai miƙa wa Anti Hauwa, ke kuma sai in duba ki. Don yanzu nan ma yaya na ya dawo gida, duk ya biya damu na rashi na a gidan, sai ka ce kwana zan yi ba zan koma ba." Karɓan bebin Samiha ta yi ta miƙa wa Anti Hauwa. A gurguje ta duba Falak ta bata magunguna. Hatta musu sallama ta tafi sai kuma ta dawo. Ta dubi Falak ta ce mata, "Ƙanwata, mom baby, baki faɗa min sunanki ba fa." "Sunana Falak." "Wow, nice name. Okay, haka fa na ji Anti Hauwa tana kiranki. Shikenan, sai gobe ko?" Har Samiha ta juya sai Falak ta ce mata, "Anti Samiha." Juyowa Samiha ta yi ta ce mata, "Yes, ina jinki." Sun koyar da kai Falak ta yi ta ce, "Don Allah Anti Samiha, wanda kai kira da suna Yaya Nasir, mijinki ne, auren gida kuka yi?" Murmushi da ta Samiha ta yi ta ce, "Falak, me yasa kika min wannan tambayar?" "Eh, Ya Nasir mijina ne kuma yayana ne, sannan shi ɗin tamkar rayuwata haka yake. Amma Falak, idan kina sauran tambayoyi, ki ajiye su zuwa gobe, domin kuwa yanzu zan je ne in kula da yayana." Juyawa da ta Samiha ta yi ta fita. Anti Hauwa kuwa juyawa ta yi ta kalli Falak ta ce, "Jibi ne sunan jaririya, wani suna kika zaɓa mata?" Sun koyar da kai Falak ta yi sannan ta ce, "Ni anti ban ma san wani suna zan sa mata ba. Kawai anti ki sanya mata duk sunan da ya dace." "To shikenan Falak, ina ga a sanya mata sunan Inna Hansai." A razane Falak ta ɗago kanta, tuni idanunta ya cika da ƙwalla, cikin kuka ta ce, "A'a anti, Ba zan sanya wa yarinya na sunan Inna Hansai ba. Saboda mai Falak? Saboda bata da halin ƙwarai. Haka ne Falak, ina ga sunan Inna Salamatu za mu sanya shi yafi dacewa da ita. Na san kila da kuna tare da Saifu, to fa Inna Salamatu zai wata kwara, saboda irin so da shakuwa da ke tsakaninsu duk da an shiga tsakaninsu. Saboda haka za a sanya wa yarinyar sunan Inna Salamatu. Don haka ki yi mata huɗuba da suna Ummu Salma. Hakan kuwa ta kasance. Washe gari jaririyan Falak ta ci suna Ummu Salma, inda Anti Hauwa ta sa aka dafa abinci kala-kala aka raba wa almajirai. Inda Samiha ma ta zo da yaranta da abokiyar zamanta Radiya, da ma yaran Anti Hauwa wayanda ta riƙe suke aure a garin Abuja duk sun zo. Falak dai ranan ta sake ta samu sukuni sosai. Domin ɗinkuna zafafa na les da atamfa Anti Hauwa ta ɗinka wa Falak har kala 10. Da ta Samiha kuwa ta sa Falak a gaba ta rinka canja kaya iri-iri ita jaririyanta. Aka rinka watsa hotuna gwanin sha'awa. Haka dai suka yi taron su suka watse lafiya cikin farin ciki. Jirgin safiya, David da mahaifinsa, Minista Adewale suka bi zuwa Kano. Inda Minista Adewale, wani abokinsa kwamishina ya zo ya tare su a airport da direbansa, ya ce zai ɗebe su ya kai su can gidan nasa. Amma minista ya ce a'a, su wuce gidan su yarinyan kawai. Hakan kuwa aka yi, kai tsaye suka wuce anguwan su Falak. Inda Minista Adewale da David suke mamakin wannan unguwa a cikin zuciyarsu. Saboda kwata, tudu da gangare, domin kuwa su a rayuwarsu ba su taɓa ganin anguwa irin haka ba, domin su ba sa ma rayuwa a Najeriya sosai. A haka dai direban nasu ya yi fakin a bakin masallacin Ba Malam, inda direban ya ce masa, "Ranka ya daɗe, wannan ne masallacin kakan yarinyar wacce muka yi bincike a kanta." Fitowa suka yi a cikin motan, suka tsaya a jikin motan suna nazarin yadda za su shiga cikin wannan masallaci. Baba Lurwanu ne ya fito a cikin masallacin, da sauri direban ya ƙarasa gare shi, sallama ya masa suka gaisa, inda yake sanar masa cewa Malam Abashi ne ya yi baƙi. Ƙarasawa Baba Lurwanu ya yi gurin su, ya gaishe su, kwamishina ne kawai ya amsa domin David da babansa ba sa jin Hausa. Jagora Baba Lurwanu ya musu har zuwa wata baranda wanda take cikin masallacin, inda aka shimfiɗa musu kafet mai laushin gaske. Baba Malam kuma yana zaune a gurin, ya kishingiɗa hannunsa akan tuntum domin akwai su har guda 5 a wajen. Casbaha ce a hannun Baba Malam yana ja yana istighfari. Gyaran murya Baba Lurwanu yayi yau Baba Malam bayani akan bakin da yayi. Da ƙyar Baba Malam ya buɗe bakinsa ya ce, "Me ke tafe da su?" Cikin muryar tsufa da jin jiki Baba Malam yayi magana. Kwamishina ne ya matsa kusa da Baba Malam, yayi gyaran murya sannan ya ce, "Allah gafarta malam, wannan abokina ne, minista ne, wannan kuma ɗansa ne, David, kuma lauya ne mai kare hakkin jama'a. Wato malam, ni musulmi ne, kuma ni ne kwamishina na ilimi a ƙasa baki ɗaya. Minista Adewale da ɗansa David Adewale, su kuma ba sa sallah, ma'ana ba musulmai ba ne ba." Jinjina kai Baba Malam yayi alamun ya gamsu da jawabinsa. Sannan Baba Malam ya ce, "To me ke tafe da ku ne? Shin musulunci za ku karɓa ko yaya?" Kwamishina ya ce, "A'a ranka ya daɗe, shi wannan yaron duk da ba musulmi ba ne ba, amma shi mutumin kirki ne, kuma duniya ta shaidi hakan, domin shi lauya ne mai taimakon talakawa, wanda ya tsaya akan duk wanda yake da gaskiya. Ɗanmu ya haɗu da ‘yarku ne ranar Alhamis a airport da misalin ƙarfe 4:30, wanda wani jirgi ya sauke ɗalibai wayanda ya ebo a ƙasa mai tsarki wato Saudiyya. Nan kwamishina ya faɗi farkon haɗuwan David da kuma Falak. Numfasawa Baba Lurwanu ya ce, "Oh, na gano, wannan koɗaɗɗen yaron shine David ɗin, shine wanda ‘yar Safiya ta ki ɗan uwanta ta ce shi take so, alhali tana da auren ɗan uwan nata akan nata?" Nan Baba Lurwanu ya ba su labarin komai da ya faru har ɓacewan Falak. Shi ko kwamishina kuwa ya faɗa wasu minista da Turanci. Numfasawa ba malam ya ce, "To kai bawan Allah, ka san dai babu aure tsakanin namiji wanda ba musulmi ba da mace musulma. Saboda haka sai haƙuri su koma, mun gode da ziyara." Bamun tari ne ya ce, "Ai wannan magana ta mu ce, bari in kira ‘yan uwana. Domin kuwa shi mahaifin namu ba shi da lafiya, kwanan nan ne ma ya samu lafiya." Shi ko kwamishina ya faɗa wasu minista abin da baban malam ya ce. Baba Lurwanu ne ya dawo tare da Baba Yusufu da Baba Muntari da Baba Hashim da ma dukkansu na gidan. Nan David ya sanar musu cewa ya buge Falak da mota cikin hauka kuma da tsohon ciki a jikinta. Ya ma kai ta asibiti ta haifi ya mace. Nan ya faɗa musu komai har ɓacewanta a asibitin. Tuni hankalin kowa ya tashi. Ai kuwa Baba Yusufu ya ce zai bi su David Abuja domin ya gano Falak. Shi ko David ya firgice musu akan sa amince da aurensa da Falak. Shi kuwa zai musulunta nan take kuma zai nemo Falak a duk inda take a faɗin ƙasar nan. Shi ko Baba Muntari wa'azi yayi ta musu akan falala na musulunci da azaba da Allah ya tanadarwa wa'inda ba musulmai ba. Ya ba su labarin kwanciyar kabari da irin azaban da yake cikinsa ga duk wanda ya kauce wa faɗin Allah da manzansa. Kuma ya ba su labarin gidan aljanna da ni'imomi wanda yake cikinta. Ai Ko kwamishina yana kuka yana sanar da su abin da Baba Muntari ya ce. Nan David da mahaifinsa hankalin sai tashi, inda suka yi ta zub da hawaye akan shekara da shekaru suna cikin bata. Nan suka ce sun shirya za su amshi musulunci. Aiko Baba Muntari yana ta musu kalmar shahada, suka faɗa nan take suka musulunta. Inda David ya zaɓi suna Muhammad, ya ce ana kiransa da Al'amin, domin ko Baba Muntari hatta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Shi ko minista ya zaɓi suna Abubakar Sadiq. Nan dai aka nemi Baba Yusuf ya bi su domin ya dinga koya musu wasu abubuwan. Shi ko Baba Yusuf ya amince ba don komai ba sai dai ya nemo Falak. Haka suka yi sallama da su Baba Malam, suka aje Baba Malam kuɗaɗe masu yawa. Kuma suka ce don Allah a raba mu buƙata a matsayin sadaka. Kuma sun yi alkawari har mahaifiyar David za su kai labarin musulunci. Suna buƙatar su taya su da addu'a. Allah ya sa ta karɓi musulunci domin ta yi nisa tunda har manya-manyan coci gare ta. Nan dai su Baba Lirwanu suka musu fatan alheri, suka tafi inda suke mamakin wannan anguwa da gidaje marasa kyau. Domin su ko gidan su Falak da yake ginin zamani ba su ɗauke shi a wani abun ba. To kun ji, Dadi da kuma David wato Muhammad Al-Amin. To muna muku maraba da shigowa wannan addini namu na musulunci, addini na gaskiya, addini mai albarka, mai tattare da dukkanin wasu ni'imomi. Allah ya karɓi musuluncinku, Allah kuma ya ba ku ikon yin abin da ya dace a cikin musuluncin, ya azurta ku da kyakkyawan ƙarshe da mamu baki ɗaya. Masu sauraro, to dai kun ji, me kuma ya rage yanzu? David dai ya musulunta, baban David ya musulunta, amma fa maman nan tasa kam. To, ba zan ce ba. Yanzu abu na gaba sai mu ci gaba da bibiya domin mu ga ta ya za su sake haɗuwa da Falak. Sannan kuma ina ya Saifu ya shige, me ke tafiya a cikin rayuwansa shi da uwar gidansa Sadiya, da ma dai sauran waɗanda suke cikin labarin. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na gaba. Da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Yashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.